Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda don Allah Abba ka yi tunani a kai. Hakan ya fi irin yadda take yawon neman na kanta. Ba a san da mai za ta haɗu ba, yau duniya ta ƙi daɗi idan har aka lura da ita. Mutane sun ƙi gaskiya, suna iya mata wani mugun abin. Abba, idan kuwa tana zaune a gidan nan, ka san dole ne ummanmu za ta tura ta neman na kanta. Ni ba a tunanina gwara ta kasance a can ɗin, don kuwa ba wanda zai fitar da ita daga gidan nan sai dalili. Amma a nan fa Abba, sai yanda Allah ya yi. Malam Isiyaki ya ce, "Okay. Mubarak, sai yanda Allah ya yi. Ni dai zan yi shawara, zan yi dogon tunani, sannan zan roƙi Allah, nan da sati zan baka abin da na yanke insha Allah. Haka Mubarak ya fito yi wa mahaifiyarsa sallama, wacce tun da ta galla wa Nuriya hararar magana da ta yi, ta yi ɗan tsayi tana tunani, hankalinta a ɗan tashe, tana tunanin yadda za su kwashe da ita. A hankali ta miƙe ta shiga ɗakin, inda ta duka ta gaishe da Malam Isiyak, ta nufi cikin ɗakinsu. Inda tana shiga ta tarar Farida tana bincika mata kayanta. Farida na ganin ta ta shiga irin basarwar nan, can kuma ta ce, "Ke, wai ina kike ajiye sauran kuɗin da idan kin zo ummanmu ke rabawa ta baki?" Nuriya ta ɗan lumshe idanuwanta alamar gajiya a tattare da ita, ta ce, "Ayya Anty Farida, ai bana ajiye su a gida ne." Farida ta ce, "Eh, ai daman shi karuwa ya fi uban kowa sanin zafin kuɗi, domin ko kuɗin haya wahalar bayar da shi yake ji, shi yasa aka liƙe wa abbanmu ake liƙewa a gidanmu, sai yawo da niƙaf wai ke ta Allah. Zan faɗa wa ummana ne yau ta karɓe kuɗin duka ta bani, 'yar rainin hankali." Tana gama faɗa ta fice buguzun buguzun, inda bata lura da mahaifinta wanda ya laɓe yana sauraron gaba ɗaya rashin mutuncin 'yarsa ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ƙudiri niyya zai ɗan laɓe don ya ga shin da gaske Mubarak yake gaba ɗaya abin nan Habiba. Gabaki ɗaya abin nan Habiba na iya aikatawa don mutum tamkar son zuciya irin haka. Haka yau ma ta gama duk abin da ta san aikinta ne, ta tattare ta yi ɗan kwanciyarta. Zuciyarta fal da fargabar inda malam ya fita. Sam Nuriya ba ta san irin rayuwar nan ba. Tabbas suna zaune cikin talauci har talauci, amma fa innarta ba ta taɓa ɗaga mata murya. Dole har a kai ga ballantana har a kai ga duka, a kullum innarta na binta da addu'a da nasiha. Ba ta taɓa aibata ta ko ta shigo irin ranta a jagule ɗin nan da tsokanar yara, sai ta yi yanda ta yi ta mantar da ita damuwarta. Tana saƙar zuci har barci ya awon gaba da ita. Tun asuba ta farka kamar kullum, ta shiga aikace-aikacenta, kan ka ce miye har ta gama. Tana tsaka da kwashe sharar da ta yi, Farida ta fito da ƙullin kayan dauɗa ta miƙa mata. Tana cewa, "Ke marar gata, kama nan. Jiya bayan kin yi bacci na ƙi na huta kwata-kwata. Ta ɗebo kayanta da na ce mata ana wankau a gidanmu. Jiya ƙawata ta kawo kayanta da na ce mata ana wankau a gidanmu, don kin ga ai jiya baki kawo min kuɗina ba, to a yau sai ki wanke ni kuma na saka. Sai ki wanke ni kuma na saka data da kuɗin." Tana gama faɗin haka ta juya ta yi tafiyarta, inda ita kuma ta hau wankinta. Nan da nan ta gama ta faɗa ɗakin Nuriya ta ɗauko su niƙaf ɗinta da sauransu ta saka abin da ta fito kenan tana sanda Habiba ta kirayi sunanta. Tana isowa ta wanka mata mari, da sauri Nuriya ta kai ƙasa tana dafa kuncinta. Habiba ta ce, "Ke 'yar gidan mai ƙanjamau. Don ubanki so kike ki raba ni da mijina? Idan ba baƙin ciki kike yi min ba, ni ma ya sake ni na tafi yawon gantalin irin naki, mu saje karuwai biyu a titi da tsufana kike fata? Ba dan me za ki wani zo yana zaune ki miƙo min wata tsinanniyar ₦100? Sannan ma gidan uban wa kika kai kuɗin nan? Faɗa min." Nuriya jikinta da ƙyar ma ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, wallahi ban san Abba yana gidan nan ba, kuma jiya ban samu wankin huluna ba, amma ki yi haƙuri." Habiba ta ce, "Haka fa Sai salo irin na 'yan iska, kin ga ki tashi kawai ki maza ki tafi neman na kanki. Kuma sauran yau ma a je malam ya dawo da wuri ki kuma bani kuɗin a gabansa. Ko ki zo min da zancen banzar ba ki samu aiki ba. Idan kwastoman naki na da har sun gaji da morar ganga ne sun yarda ita, sai ki nemi wasu, don ni dai kawai kuɗi na sani. Kin saka Farida jiya bata ji labarin saurayinta na ƙasar waje ba. Ɓace min da gani kar ki saka in harbar da ke. Da sauri Nuriya ta miƙe tana share hawaye ta nufi hanya inda ta fice. Malam Isiyaku laɓe bayan ƙyauren ƙofar gidan wanda komai ya wakana a gabansa. Tafe take tana ɗan layi don kuwa kanta tamkar ya tarwatse haka take ji, shi kuwa yana ɗan biye da ita a hankali suna tafiya. A ransa yana ayyana tabbas idan har ana irin haka maganar Mubarak za ta tabbata wata rana. Yana zaune nesa yana kallon irin yadda take wankin hulunan nan domin a yau an samu aiki. Ya ja ajiyar zuciya ya sauke, shi dai bai ga inda ta karya ba, haka kuma bai ga inda ta sayi abinci ba, sannan yana kallo ta karɓi sadaka amma tana ƙulle a leda bata ci ba, ko ruwa a wajen bai ga ta sha ba. Ya fara jin haushin Habiba a ransa ya ce tabbas Mubarak ya yi gaskiya. A haka sai dai mu ƙone daga ni har Habiba da Farida domin ni na ɗauko nauyi a kaina su kuwa suna shiga haƙƙi ba dare ba rana. Sannan tabbas wata rana ana iya kaucewa hanya duba da irin furucin Habiba cewar ita dai kuɗi ta sani ba kamar da ba. Domin da ran innarta ta samo bata samo fato ba da murnarta za ta shiga gidansu don ta san ana jiranta da fara'a yanzun kuwa ya ɗan girgiza kai yana kallon lokacin da take ɗan shashshanya su. Wasu samari ne su biyu suka zo ficewa, ɗayan ya ce baba ina gaya maka, ya ce masa baba ina gaya maka wannan bebin fa mai zafi ce, kawai mu samu wata rana mu afka mata. Wanda aka kiraya da baba ya ce kai oga kai fa baka da kyau, yanzu a nan har ka hango hutu. Ɗayan ya yi dariya ya ce kai na raba ka da ehe na raba ka da eya ne, kar ka yi mamakin jin na faɗa a kogi sannan ka ji an riƙe maka wuta, kai Allah baba mu shirya mata dan da gani bebin nan za ta riƙe wuta. A daidai nan Malam Isiyaka ya juyo ya bar su suka ci gaba da tsara yadda za su cimma Nuriya. Sauri-sauri ya ringa yi ya rigaye ta ƙarasowa gida inda yana shiga ya nemi ɗan wuri ya laɓe yana jiran ganin ƙarshen ranar nan. Tana shigowa ta ƙarasa ta duƙa tana gaishe su ba wanda ya amsa mata. Habiba ta miƙa hannu ta karɓe kuɗin ta ƙirga yau har 8,000 ta ce yau ko ƙwandala ba zan ba ki ba. Don kuwa har da na jiya, don haka ɓace min da gani kin wani yi tsuguno kamar ta Allah. Da saurinta ta miƙe ta faɗa ɗaki inda malam ya ji ɗan danshi-danshi a fuskarsa. Yana lalubawa ya ji hawaye ne ya yi saurin gogewa. Haka malam ya ci gaba da laɓewa yana kallon irin yadda Nuriya ke ganin taskun rayuwa a gidansa. Wani abin tausayin ma sai irin yadda za ta je har wajen gidansu inda ake tada gini ta yi ta share hawaye sannan ta biyo ta wajen maƙabarta ta yi ta addu'a har tana ɗan leƙawa kamar tana son ganin wani. Sannan ta karkato ta koma gida ta tarar da taskun Habiba da Farida. Da kuma masu bin bayanta ba su daina ba, su ma suna haƙar ranar da za su kai gare ta. A kullum a cikin tare-tare suke da tsare-tsare. Yau dai Mubarak ya dawo gida da fara'arsa domin ya samu tsohuwa ta ce ya kawo ƙanwar tasa idan tana da natsuwa za ta ɗauke ta a ɓangarenta. Zuwa wannan lokaci damuwarsa yana roƙon Allah, Allah ya sa ya yarje wa ƙudurinsa. Zaune Malam Isiyaku yake bayan ya dawo daga masallacin sallar isha'i yana kallon kwanon abincin da aka zuba masa amma ya kasa ci. Mubarak ya yi sallama ya duƙa yana gaishe da shi. Bayan ya gama amsawa ya yi ɗan jim, Malam Isiyaku ya ce daman ina neman ka bisa shawarar da na ce maka zan yi. To na yanke shawarar bayan dogon nazari, i lallai fa yarinyar nan a sama mata wajen da za ta kasance cikin kwanciyar hankali, amma sai ka yi min alƙawarurruka da dama.
Mubarak ya yi murmushi ya ce, Abba, kowane alƙawari kake so insha Allahu zan yi maka, kuma da yardar Allah zan kiyaye. Malam Isiyaku ya ce, da farko dai ka kula da lamarin yarinyar nan. Duk da ni zan raka ta da kaina sannan da sunana za a rubuta ta a wannan gida. Amma ina so yadda za ka kula da abin da ƙanwarka ke ciki, ita ma haka. Na biyu, ina son duk ranar da kake aiki ka bugo min waya mu gaisa da ita. Mubarak, na so a ce ka so yarinyar nan na aura maka ita, sai dai kash. Yanzun duniya ta canza, ba kai nake ji ba, a'a ita yarinyar. Kar tauye haƙƙin ya yi yawa, amma insha Allahu da safe zan ɗauke ta mu tafi tare. Mubarak ya ce, Abbanmu, na yi alƙawarin zan kula da lamarin Nuriya muddin raina na gangar jikina. Malam Isiyaku ya yi murmushi ya ce, Allah ya yi maka albarka. Garin Allah na wayewa, bayan ta gama sallah ta fito da niyyar fara aikace-aikacenta. Tana fitowa abin mamaki sai ta ga Abbansu zaune da farar jallabiyarsa har ƙasa. Ya ɗaura ɗan mayafin nan da limami ke ɗorawa a saman kansa, har ƙasa ta duƙa tana gaishe shi. Inda cikin sakin fuska yake amsa mata. Nuriya, kar ki fara aikin nan, ki je ki yi wanka ki canza kayanki ki fito mu tafi. Kin ga sammako nake yi fa. Cewar Malam Isiyak yana kallon ta. Ba tare da ta tambaye shi inda za su ba ta miƙe ta je ta yi yanda ya ce. Ta saka doguwar abayar ta baƙa, ta ɗaura hijab ɗinta fari ƙar, ta ɗauko niƙaf ɗinta ta saka slippers ɗinta ta fito zuciyarta cike da tunani kala-kala na yadda za su tafi. Sannan da muguwar fargabar yadda za su kwashe da Habiba. Tana fitowa ta tarar da Habiba ma ta farka tana zaune sai iya yi take yi wa mijinta. Habiba ta ɗago tana kallon ta cike da mamakin wanka ne ta yi da safiyar nan, ina za ta je? Ba ta gama tunaninta ba ta ji Abba na cewa, yauwa bismillah mu je. Habiba ta ce, Malam ban gane ba, ku je ina? Ina za ku tafi? A hankali Malam Isiyaku ya juyo ya ce, za mu je na kai ta neman na kanta. Neman na kanta ne, kin san gwara ta ƙara ƙaimi ko ta dinga kawo miki nairori kina rabawa kina ba wa Farida tana saka kati don ta ji labarin saurayinta na ƙasar waje. Yana gama faɗar haka ya bi bayan Nuriya da ta daɗe da fita, ya bar Habiba tsaye cike da fargabar. Daman ya san abin da yake faruwa. Tafe suke a cikin adaidaita sahu inda Mubarak ya zauna a gidan gaba, Malam Isiyak yana gidan baya zaune da Nuriya. A tsakaninsu za a iya saka wani mutum ɗin. Cikin natsuwa Abba ya ce, Nuriya. Ta ɗan juyo tana kallon sa. Ya ce, shin kin yarda da ni? Kin yarda ba zan yarda wani abin ya cuce ki ba? Nuriya ta gyaɗa kai. Ya ce, alhamdulillah. Wato Nuriya, na san duk abin da kike ciki, ina sane da irin ƙangin rayuwar da kike ciki nan da sati guda. Na gani da idanuwana, ina mai baki haƙuri, ina roƙonki da ki yafe mana. Da sauri Nuriya ta ce, Abba, ba komai, ni ban taɓa riƙe kowa ba Abba. Malam Isiyaku ya yi murmushi ya ce, masha Allah Nuriya, za mu je ne na kai ki gidan da Mubarak yake aiki. Nan da ‘yan kwanaki da suka shige, Mubarak ya zo min da shawarar. Nan ya kwashe duk yadda suka yi da yadda ya dinga bin bayanta da yadda su Baba suke magana. Su Baba suke magana a kanta da komai da komai. Har zuwa shawarar da ya yanke na hakan shi ne kwanciyar hankalinta. Ƙwarai Nuriya ta yi amanna da hakan duk da bata san me za ta kuma tarar ba, amma ta sani ba za ta kuma fita yawon aiki ba. Sannan ai shi ma wannan ɗin neman na kanta ne. Hakan ya sa ta nuna wa Malam Isiyak amincewarta har ma ta amsa da amin. Daidai lokacin da suka yi addu'ar Allah ya sa a dace su ɗauke ta. Tafiya ta fi ta awa abinka da go-slow ga nisa, wasu irin shukoki ne suka fara shigowa. Irin maina manya-manyan nan sun yi rumfa. Wata iska mai daɗin sanyi ne ta fara buso su. Abin mainan nan yana ɗan lulluɓe wajen sai ba a ganin hasken ranar da ta ƙyallare garin. Daidai wata igiya da wani soja a tsaye ya tsaya yana cewa, to daga nan ba ma iya tsallakawa gidan. Ba ma iya tsallakawa gidan Kangiwa. A nan suka sauka suka ba shi 2,800 wai don ma na gida ne. Tun daga bakin wannan igiyar Nuriya ta saki baki tana mamakin irin wannan tsaro. Duk da Mubarak ma'aikacin gidan ne, amma duk inda ya zo sai ya tsaya an caje su ya nuna takardar da Hajiya ta yi. Ta buga tambari kan giwa sannan su samu wucewa.
Sannan a tsakanin wata ƙofar zuwa wata akwai soja biyar, kowanne tsaye da bindigarsa a ɗane yana jiran ta ware ko ta wallare. Suna zuwa gate na uku aka ce ai dole sai ta cire niƙaf ɗinta da safarta na hannu da ƙafa. Ba yanda ta iya, domin ita wani irin tsoron su take tun ba idanuwansu ba, kowanne ya yi ja, ga shi Hausar kirki ma ba su da ita. Hakan ya sa kafin ya rufe bakinsa har ta ja ta ciccire ta miƙa masa sannan suka shige. Wata baƙar mota ce mai shegen kyau ta ɗauke su, da alama idan ka iso nan wannan motar ke ɗauka ta ƙarasa da kai can cikin palace Kangiwa. A cikin motar nan ba mai ganin ƙofa, wato dai ba ka iya ganin abin da ake a ƙofar. Sai mai tuƙin kaɗai, shi ma don ya saka glass ne wanda zai haskaka masa baƙin madubin motar. Wasa-wasa yake, amma sai da suka shafi minti 20 sannan ya je ya tsaya. Sannan ya ja ya tsaya inda ya ce, "Aboki, ka fa caɓa, Hajiya na yin ka." Mubarak ya yi murmushi yana cewa, Sai na sauko, akwai magana." Sannan ya rufe ya tardo abbansa da Nuriya da suka yi saki baki suna kallon wannan ikon Allah. Mubarak na ƙarasowa, kafin ya yi magana Malam Isaka ya ce, "Mubarak, yanzu wannan abin idan muka hau ba zai fashe mu faɗa ciki ba? Sannan ina ƙofar shiga?" Mubarak kai na juyawa yake. Yanzun da mutane a ciki? Mubarak, wa'innan maduban ba sa tsoro su tarwatse su rufar musu? Shin Mubarak, sun san kuwa ana mutuwa? Da sauri Mubarak ya tare mahaifinsa ya ce, "Abba na, ɗaukakar kenan. Da jama'a a ciki, iya nan ne mai madubin mai yawa. Haka dan ɓangaren Hajiya farar ƙasa ce mai kyan gaske sai shukoki. Mu je Abba na, ba abin da zai same mu insha Allah." Haka suka ɗunguma, ita ma sai sauri take domin matuƙar tsorata, to a tsorace take. Idanuwanta sun kasa tsayuwa sai juya ƙwayar ciki take cikin firgici da tsoron fa anya har yanzu suna cikin duniya? Suna shigowa wajen 'yan aiki suka tarar, 'yan mata da samari da kuma manyan maza, kowa ya ci kwalliya ya hakimce, har da wanda ba musulmai ba sun sha ƙananun kaya wai sun zo neman aiki aikatau a gidan Kangiwa. A hankali ya miƙa takarda aka miƙa wa wata mata da ke hakimce, ita ce mai alhakin kulawa da ɗaukar masu aiki. Sai a wannan lokacin Nuriya ta hango wasu matan zazzaune daga can sama da wani glass fari a tsakiya wanda ya kare su. Murmushi ne ya suɓuce mata lokacin da ta hango tsohuwa mai sadakar waina ta hanyar 'yan wankin hula. Wani mamaki kuma ya dirar mata a lokacin da wannan matar da aka miƙa wa takardar ta ɗago ta ce, "Nuriya Malam Isiyak." Nuriya ta yi saurin miƙewa tana amsawa da na'am. A tare suka juyo suna kallon ta. Inda wannan matar ta ce, "No, ba zai yiwu ba, yarinyar nan ba karatun shukoki ta yi ba, ba karatun girki ta yi ba, ba wani digiri ko shaidar ta yi karatu gare ta ba. Hajiya, ki yi haƙuri, amma Kangiwa ya yi gargaɗin kar mu sake." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.